Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda malama take yi mana bayani akan sifofin da ya kamata ya zamto cewa an yi la'akari da su a wajen zaɓen miji, wanda za mu koma zuwa ga malama domin jin ci gaba da wannan shiri. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To malama, kamar yadda ya zamto cewa kuna yi mana bayani, za mu iya cewa kun kai sifofi kusan guda 10 wanda kuka yi mana bayani akan cewa su ne wanda yana da kyau ya zamto cewa an kula da su a lokacin zaɓen miji, wanda kuna yi mana bayani ne akan su muka je.
To malama, a ƙarshe dai kawai dai za mu iya cewa yanzu natijar da za mu iya samu a cikin wannan abun, shin menene ake so dududu a cikin waɗannan siffofi guda 10 waɗanda muka kawo na namijin da ake so a aura?
Mm. Mm.
To a ciki za mu iya cewa kin ga abu na farko zai kasance, kin ga kamar yadda muka yi magana, shi dai wannan dai mutum ne dai da ya kasance yana da addinin shi, mutum ne wanda ya kasance mai riƙon addini ne shi.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma natija shi ne wanda ya kamata a ce mace ta aura.
Mm.
Sannan kuma abu na gaba, kada mu kalli natija ta gaba, kada mu kalli mutumin da mu aure shi domin kuɗi.
Mm.
Mutumin da yake da kuɗi ko wani kyau, wani abin duniya.
Abun duniya. Eh. Eh.
Yauwa, saboda idan in muka ce mun in muka yi wannan aure ɗin, to wata rana wannan abin duniya fa za ta gudu.
Mm. Mm.
Zai kasance baya da wannan abin duniya ɗin.
Mm.
Kin ga kenan wannan kuɗi ɗin ko wannan kyau ɗin nashi ya tafi.
Eh.
Sannan kuma abu na biyu, idan muka in muka auri wanda yake da waɗannan siffofi ɗin, ba ko da baya da komai, to wata rana a yanzu baya da shi, to wata rana Allah ta'ala zai buɗa mashi.
Eh. Mm. Mm. Daman Allah ne mai ba da, zai iya bashi a duk lokacin da ya so.
Yauwa. To kin ga kenan a lokacin da shi ita waccan wadda ta auri wanda baya da wannan siffofi ɗin, mai kuɗi kenan, Allah ta'ala zai ƙwace kuɗin.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga baya da shi, sun dawo sun zauna ko?
Mm.
To shi kuma wanda bata aure shi don wannan ba, kawai saboda waɗannan ɗabi'un nashi ne ta aura.
Mm. Ta yi abin da musulunci ya mana nuni a kai.
Yauwa, abin da musulunci ya mana nuni da shi, ta aure shi, to wata rana shi kuma kin ga Allah ta'ala zai buɗa mashi.
Eh. Mm. Na'am.
Zai buɗa mashi.
Mm.
To kin ga kenan, to kin ga natija kenan da za mu iya tsinta, za mu iya samu akan shi cewa waɗannan abubuwan kenan.
Mm.
Mu so mutum mu aure shi saboda addinin shi.
Mm.
Kada mu aure shi saboda kuɗin shi ko wani abu.
Ko abun duniya. Eh.
Eh, abin duniya, saboda abin duniya mai ƙarewa ne.
Mai ƙarewa ne.
Amma su waɗannan siffofi ɗin kau ba su ƙarewa, sai ma su ci gaba.
Mm. Mm.
To wannan kenan a taƙaice.
Mm. To malama. To malama, tambaya ta gaba da za ta iya zo mana shine kamar kuma idan muka duba yanzu kamar yadda kuka mana bayani akan cewa shi ainihin ga sifofin da ya kamata a ce namiji ya kasance yana da su wanda za a iya auren shi, mace ya kamata ta aure shi. To za mu so malama ya zamto kuma mana bayani akan to ita ma macen wani irin sifofi ne ya kamata ya zamto tana da su wanda ya zamto namiji zai abun nan da su.
Yauwa. To a taƙaice kamar yadda muka yi maganar namiji, to shi ita ma macen akwai nata abubuwa ɗin.
Mm. Na'am.
Kamar yadda muka idan muka duba muka gani, duk namiji, kowane namiji yana son ya kasance ita wannan matar da zai aura ɗin ya kasance ya samu abokiyar zama ta gari.
Mm. Mm. Mm.
Domin samun wannan abokiyar zama ɗin ta gari, a nan ne tarbiyyar yaran shi za ta fara. To kafin shi wannan namijin ya tunanin shin wa'inne irin 'ya'ya ne ma ya kamata ya kawo a duniya, sai ya fara tunanin me wacce irin mace ce ya kamata ya fara kawowa a cikin gidan shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sai ya fara wannan tunani ɗin cewa wace mace ce ya kamata ya fara kawowa a cikin gidan shi, sannan ya yi tunanin waɗanne irin 'ya'ya ne zai kawo kuma.
Mm. Mm. Wato zai zamto cewa 'ya'yan zai zamto wato ita shi ainihin tasirin macen zai zamto yana da zai tasirantu ga su ainihin nasalin 'ya'yan da za a samu daga baya kenan.
Mm. Yauwa eh.
Eh.
To ita wannan macen ana son ya kasance ita wannan macen tsarkakakken mace.
Mm. Mm.
Abin da muke magana akan tsarkakakken mace a nan guraren, kada wai a ce wai macen da ta yi alwala. Ba irin wannan muke magana ba.
Mm. Mm.
Macen da ba ta alfahasha, kuma sannan a gidan da ta taso abincin da ta ci abinci ne na halal, ba abincin haram ba.
Mm. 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 Na'am.
To kin ga wannan tsarkakakken mace kenan.
Mm.
Macen da ta kasance ba ta aikata alfahasha, sannan kuma gidan da ta taso an san su wane ne iyayenta.
Mm.
An san wane ne babanta, an san wane ne mamanta.
An san asalinta kenan.
An san asalinta.
Eh.
An san wace ce ita.
Mm.
Sannan kuma an san cewa wannan gida ɗin abincin da suke ci, abincin da wannan baban nata ko mamarta suke kawowa a cikin wannan gida ɗin ba abincin haramun ba ne ba.
Mm. Mm. Mm.
Abinci ne wanda ya hito ta hanyar halal ba ta hanyar haram ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan ita wannan mace ɗin ana so ta kasance mai lafiya.
Mm. Mm.
Lafiyayyen mace.
Mm.
Kada wai mutum ya magana ya ce to tunda mun ce lafiyayyen mace wadda ba ta da hannu ko gurguwa kenan ba za a iya auren ta ba ana.
Mm. Mm.
To ba irin wannan mata ɗin muke magana ba.
Mm. Na'am.
Lafiya ana maganar lafiya ta ruhi da kuma lafiya ta jiki, ta cikin jiki.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa me wannan za ki gani kamar wannan mata kafin a yi aure akan je asibiti sai a gwada a gani cewa shin ita wannan mace ɗin akwai wata rashin lafiya da take da shi.
Mm. Mm. Mm.
Shi ma namijin ana yi mashi wannan, amma mafi yawanci za ki gani mata ne aka fi yi ma wa'innan abubuwa ɗin.
Take damunta. Mm. Na'am. Mm.
Saboda kada ya kasance ita wannan mace ɗin tana da wata cuta, wannan cuta kuma da take da ita ya kasance za ta shafa ma wannan namiji ɗin.
Mm.
Sannan kuma 'ya'yayen su ma da za su hayayyafa ya kasance suna da wannan cuta ɗin.
Mm. Mm. Wato ya zamto an samu lafiyayyen.
Yauwa, to lafiyayyen mace.
Mm.
Mace ta kasance tsarkakakka wadda ba ta yin alfahasha kuma sannan abincin da ta ci ya kasance na halal ne ta ci ba abincin haram ba.
Mm. Mm. Mm.
Sannan ya kasance lafiyayyen mace.
Na'am.
Wannan lafiyayyen macen gashi mun yi bayanin shi.
Ne kuma mana bayani a kan shi.
Sannan mace ta kasance mai fara'a.
Mm.
Kada a kawo mace, mace ta kasance ko dunkum kawai a kowane lokaci a ɗaure take.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga ko da a ce an yi wannan aure ɗin, zaman ba zai yi daɗi ba.
Mm. Mm.
To kin ga kenan ita wannan fara'a kuma ana iya koyon ta.
Mm.
Ba wai kowa ba ne ba Allah ta'ala ya halicce shi da fara'a.
Mm. Wato kada mutum ya ga baya yana shi daman yanayin shi yana ga kamar haka yake aza shi kenan kawai.
Yauwa, ita wannan fara'a ɗin koyon ta ake yi.
Eh, za a iya koyon ta.
Za a iya koyon fara'a. Ba wai Allah, ba wai kowa ba ne ba Allah ta'ala ya halitta da fara'a.
Mm. Mm.
To mace ta kasance mai fara'a.
Mm.
To kin ga wannan za mu iya cewa kowa ma dai Allah ta'ala ya halicce shi da fara'a. Saboda ba wanda Allah ta'ala ya halicce shi baya da fara'a.
Mm. Mm.
Sai dai mutum shi da kanshi ya ƙi yin wannan fara'a ɗin.
Mm.
Kin ga kenan ta wajen shi ne.
Sakamakon wasu abubuwa ƙila. Mm. Eh.
To ya kasance ita wannan macen tana da fara'a.
Mai sakin rai kenan. Eh.
Yauwa, kuma abin da me yasa aka ce haka? Saboda kamar yadda muka sani cewa shi wannan aure ɗin aka yi shi kamar a ce zamantakewa ne na mutum, na mutane ko a ce mutum biyu, farko mutum biyu.
Mm. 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 Mm.
Taimakanni in taimake ki.
Mm.
Shi ne wannan abin da ake magana akan cewa zamantakewa aure.
Mm.
To kin ga kenan idan mace ta kasance a cikin gidanta a kowane lokaci a ɗaure take.
Mm.
Zaman ba zai yi daɗi ba. Shi kan shi namijin ba zai ba ma ya son ya dawo a cikin gida.
Mm.
Ya zo ya tadda matar shi a haka.
Mm.
Haka idan baƙi ta yi ba sakin jiki, babu fara'a, babu wata tarba mai kyau wadda za ta iya ma waɗannan baƙi ɗin waɗanda in suka ji daɗi za ki gani to zumunci zai yi ƙwari.
Mm. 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 Mm.
Daga nan za su riƙa ziyartar ta, ita ma tana ziyartar su.
Mm.
Saboda za mu iya gani cewa duk macen da ta kasance ba ta da fara'a, to za ki gani mutane ba ma ta cika shiga cikin mutane ba.
Mm.
Ko da a ce ta shiga cikin mutane za ki gan ta shiru kawai.
Ba ta da sakewa sosai. Eh.
Irin dai ba ta sakewa cikin mutane ɗin nan kwata-kwata.
Eh. Eh. Wanda kuma malama idan muka duba muka gani kamar lokacin da mutane misali kamar mutum biyu suka haɗu da juna, ko da ya zamto cewa ba su yi ma juna magana ba, idan har ya zamto ɗaya daga cikinsu ya saka sakin fuska yana nuna mana wata alama ce ta kamar muƙaddama kenan ta.
Yauwa, wata alama ce sosai. Kamar yanzu idan mutum ya, 'yar uwarki ce za ki gani, za ki ga ko ƙawarki ko kuma wata farko abin da za a fara yi za ki gani an ɗan yi murmushi, an ɗan saki fuska.
Eh. Sakin fuskan nan, eh. Eh.
Idan aka saki fuskar nan sannan sai ki ga an fara yin magana a ci. To ya kasance ita wannan macen da shi wannan namijin zai aura to ya kasance tana da fara'a.
Eh, haka. Mm. Na.
Sannan ya kasance mai mutunci ce ita.
Mm.
Mai mutunci ce, kowa nata ne.
Mm. Mm.
Faran-faran duk wanda ta gani za ta iya abu wannan yanayin da za su yi mu'amala tare, ta iya mu'amala da mutane.
Mm.
Kowa nata ne.
Mm.
Ba ta nuna bambanci cewa wancan kamar yawanci za ki gani mu mata za ki ji an ce ai wancan dangin mijina ne.
Mm. Eh.
Wato eh.
Na fi son, yauwa, na fi son danginmu akan dangin mijina.
Eh, ya zamto akwai girmamawa dai.
Ko kuma a cikin ma dangin miji ɗin mutum ya ce ai ni na fi son wance akan wance.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To ya kasance akwai girmamawa, kina mutunta su.
Mm.
Duk wanda ya zo gurinki ki tarbe shi cikin fara'a sannan kuma ki tarbe shi cikin mutunci.
Tasu, eh. Mm. Mm. Na'am.
Ki karrama shi. To wannan ma wani babban abu ne. Za ki gani duk yawanci matan da za su suka kasance suna da wannan abun, to za ki ga mutane sun fi son su, sun fi ƙaunar su, sun fi sabo da su.
Mm. Mm. Sun yi sabo ma da mutane. Eh.
Har so suke ma su haɗu da su, su zauna tare da su su fira saboda sun iya mu'amala da mutane.
Mm. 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 Na'am.
Idan suka haɗu suna sakin fuska, suna fara'a su sannan kuma suna mutunta juna.
Mutunta juna. Mm.
Babu yanda za a yi wata magana ta wai ta zo ta yi wani rashin mutunci ko irin ta gaya mashi magana gatse-gatse ta yi mashi rashin kunya da sau.
Mm. Mm. Ya zamto eh.
A'a, cikin mutunci take masa magana a hankali da kuma kwanciyar hankali take masu wannan magana ɗin.
Mm. Wanda ita wannan mutuntawa kada in ce wai don yanzu ƙasa take da ni misali na girme ta ko makamancin haka ya zamto bai ɗaya gabaki ɗaya kenan.
Yauwa. A'a, ai gaba ɗaya in aka ce mutunci to ko yaro ɗan ƙarami
Eh. Mm. Mm.
za ka mutunta shi.
Mm.
Ba za ka yi ma yaro, ba za ka yi wani irin kaman a ce za ka iya haɗuwa da yaro wata irin haɗuwa ba wadda shi wannan yaro ɗin daga baya zai ji kwata-kwata ma bai san ma ya ganka.
Mm. Mm. Mm.
Me yasa za mu gani wani lokacin yaro idan bai saba ganin mutum ba, kamar yanzu yaro ne in aka kai shi kamar makaranta, kin ga bai saba ganin malamin shi ba, bai san shi ba.
Mm. Mm. Mm.
A lokacin aka fara kai shi, mutum da aka kai irin kamar nursery ɗin nan aka kai shi makaranta.
Mm. Mm.
Kin san wasu yaran za ki gani da kuka ake kai su makaranta suna ihu saboda ba su taɓa zuwa ba.
Mm. Haka yake.
Wannan lokacin ne farkon zuwan wannan.
Eh, babu sabo. Mm.
To sai aka ce me ake so da malami? Malami ya kasance mai jan yaro a jiki.
Mm.
Ya haƙuri, menene yauwa, menene kake ma kuka?
Ya zamto yana girmama shi yana mm.
Ya haƙuri, ya kaza ko in wasu abubuwa ne na wasa ɗauka ka ba shi, rungume shi.
Wato duk dai abubuwan da ya san zai iya jawo shi zuwa ga jikin shi.
Yauwa, zai iya jawo shi zuwa jikin shi to shi ne ya kamata yi.
Eh. Na'am.
To kin ga kenan an yi ma yaro wannan tarba ɗin. To kin ga in aka yi ma yaro wannan tarba ɗin, yaro zai ji daɗi.
Mm.
In yau an ce shirya ka tai makaranta, yaro yana bige-bige yau an kai shi, gobe za ki gani tun da safe yaro zai tashi ya shirya.
Iya shi. Wato da murna yana so ma ya tafi.
Da murna yana so ya tafi. Me yasa?
Mm.
Saboda wannan mutuncin da malamin shi ya mashi.
Mm.
To mu ma ya kamata mata, macen aure ta kasance tana da wannan.
Mace. Mm. Mm.
Idan kai baƙi ka tare su cikin farin ciki da nishaɗi da annashuwa, ka mutunta su.
Da mutunta juna. Mm.
To a lokacin da muka mutunta su to za su ji daɗin dawowa gurinmu.
Mm.
Amma a lokacin da ba mu yi masu wannan mutunci ɗin ba fa, ko an ce su zo su je wajenmu za su ce ba za su je ba.
Mm. Mm. Mm.
Za su ce ba za mu je ba saboda ba ta da mutunci.
Eh.
Ba ta san yadda za ta mutunta mutane ba.
Mm.
To kin ga kenan mutunci abu ne mai muhimmanci.
Mm. Gaskiya ne.
To ɗaya kenan daga cikin abin da siffofin ita wannan mata ɗin.
Siffofin da. Mm.
To sannan sai aka ce kuma abu na gaba aka ce ta kasance tana da akhlaq, kyakkyawar ɗabi'a kenan.
Mm. Mm.
Kin ga kenan a nan guraren za mu iya duba mu ce lallai kyakkyawar ɗabi'a ita ma abu ne mai muhimmanci saboda dukkan bahasosin da muke kawowa in dai za a yi bayani akan wani abu za ki ji an ce kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a.
Mm. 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 Mm.
Kyakkyawar ɗabi'an nan menene ake magana akan wannan kyakkyawar ɗabi'a ɗin?
Mm.
Kyakkyawar ɗabi'a a ganta a aikace kamar girmama na gaba da mu.
Mm. Mm.
Girmama na gaba. Mutum ya kasance kana girmama na gaba da kai.
Mm.
Kasancewa ko da a ce da kwana ɗaya ne mutum ya girme ka, ya girme ka.
Mm. Mm.
Saboda kwada aƙalla ya riga ka shan iskar duniya.
Mm.
To kin ga kenan wannan ma kyakkyawar ɗabi'a ce.
Mm.
Yanayin yadda muke alaƙa, alaƙan mu da maƙwabta, alaƙan mu da mutane, alaƙan mu da malamanmu, alaƙan mu da yaranmu, alaƙan mu da ƴan uwanmu, alaƙan mu da ƙannenmu da yayyenmu da iyayenmu.
Mm. Mutane. Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Duk waɗannan abubuwan kyakkyawar ɗabi'a ne.
Mm.
Ɗaya daga cikin kyakkyawar ɗabi'a kamar yadda muka yi magana akan na gaba da kai.
Mm.
Ka gaida shi kamar yadda mu yadda muka saba a al'ada ko a ce a kamar yanayin yadda babbar girmamawa mu kama a ɓangaren mu za mu ga cewa duƙawa gaida babban mutum.
Al'adance. Mm. Mm.
Mutum idan ya girme ka, ka durƙusa ka gaishe da shi cikin ladabi, cikin aminci ka gaida shi.
Mm. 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 Mm.
To kin ga wannan kyakkyawar ɗabi'a ce, saboda a duk lokacin da za a ba da misali da mutum, da wannan abin za a bashi, za a ba da misali.
Mm. Wato ita macen ya zamto cewa tana da wannan sifofin na su ainihin akhlaq waɗanda kuka ayyana mana da kuma abubuwan da ma ba a yi bayani a kansu ba.
Yauwa, sosai, sosai ya kasance tana da wannan siffofi ɗin.
Eh, ta mm.
Yauwa.
Mm.
Kamar yadda akwai wannan kamar a cikin ziyara ta imamai, a cikin ziyarar Waris inda ta zo, inda ake cewa ashhadu annaka kunta nuran fil aslabi shamiha wal arhamil mutahhara lam tunajjiskal jahiliya bi anjasiha, inda ya ce ina shaidawa cewa kai ka kasance haske ne a cikin tsatson, a cikin tsatso mai girma,
Mm. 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 Mm.
kuma ka kasance cikin mahaifa, ka kasance cikin mahaifu na mata waɗanda suke masu tsarki ne.
Mm.
Sannan kuma ya ce me? Ya ce jahiliya bata najastar da kai ba.
Mm.
Jahiliya bata najastar da kai ba daga wani abu wanda ya kasance shi wannan abu ɗin bata najastar da kai ba da wani abu, kuma sannan bata tufatar da kai ba daga duk wani abu, wani nau'i na tufatarwa.
Mm. Mm. Mm.
Abin da take magana kenan ita wannan ruwaya ɗin take magana a kan shi. To kin ga kenan shi kan shi tsarkin mahaifa, tsarkin mahaifar wannan mace kenan za a iya cewa, da kuma rashin tufatar da mutum da abin da yake na jahiliya ne.
Mm. Mm. Mm.
Kamar abin da zai kasance kenan, abin da zai kasance wanda baya da kyau. To kin gani waɗannan abubuwan ana guje musu ne saboda me?
Mm.
Saboda idan mutum yana so ya samu, ya kasance wannan tsatson ɗin, tsatso ɗin nan da mutum zai samu ya kasance mai kyau ne, tsarkakakke ne.
Mm. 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 Yeah.
To abin da take magana akan shi kenan. To sannan kuma to a wannan guraren za mu iya cewa shi wannan yaron to sakamakon samun waɗannan abubuwa ɗin bai kasance, ya kasance tsaftatacce, bai kasance wanda ya tufatu ba da abubuwan jahiliya.
Mm. Mm.
To wannan yaron kin gani za mu iya kawo yaro wanda yake mai lafiya.
Mm.
Saboda idan ya kasance tsatso ya kasance ba tsaftatacce ba ne ba, to kin gani wannan yaron ba zai kasance mai lafiya ba kenan. Tun daga wannan lokacin an fara samun tangarɗa, matsala kenan za a iya samu akan wannan tarbiyyar yaro kenan.
Mm. An fara samun matsala wajen tarbiyyan kenan. Eh.
Za a fara samun wannan matsala ɗin. To amma idan ya kasance waɗannan abubuwa ɗin, wannan mahaifar yaro ta kasance tsaftatatta ce. Mahaifar yaro ta kasance tsaftatatta ce. To kin ga za a iya samun yaro mai wannan wanda shi wannan yaron zai kasance wanda zai, ya, za a, tun daga nan tarbiyyar shi za ta fara.
Mm.
Sannan kuma idan ya girma zai gina al'umma.
Mm. Wato tarbiyyan tana fara tun daga nan.
Saboda farkon shi yawa, saboda farkon shi tsaftatacce ne shi.
Eh. Eh, na'am.
Mahaifiyar shi ta riga ta tsaftata kafin a samu shi wannan yaro ɗin.
Eh. Eh, na'am.
To ta wani ɓangare kuma idan muka yi la'akari da mahimmancin zaɓen ita kanta mace ta gari ɗin, to za mu iya dubawa mu ce yana da matuƙar tasiri ga rayuwanmu da kuma rayuwar 'ya'yayenmu ga kuma rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Abin da ya sa muka ce haka saboda shi wannan yaro ɗin da za a kawo, kin gani yaro ne wanda za a kawo wanda wata rana zai iya tarbiyyantar da al'umma.
Mm. Mm. Ko yarinyar da za a kawo.
Ko kuma yarinya.
Mm.
Tun da kin gani aka kawo yarinya ita ma wata rana za ta tarbiyyantar da wani wasu wani gida.
Wani gida. Mm. Mm.
Haka shi ma yaro.
Mm.
Ko da a ce a gidanta misali a ce macen ta kasance ba haihuwa take ba, amma idan tana karatu, tana da makaranta ne ko tana zuwa tana wa'azi ne, abubuwa ga su nan da sauransu.
Mm. Mm.
To kin gani wannan abin da take yi, kin ga tana koyar da al'umma ne.
Mm. Eh, haka.
Tana koyar da al'umma ne. Kuma wannan abin da take koyarwa ɗin nan zai yi tasiri ne ga al'umma saboda ai al'umma da shi ne za su yi koyi.
Mm. Mm. Na'am, haka yake.
Da wannan abin ne za su yi koyi wannan al'umma ɗin.
Mm.
To kin ga kenan abin yana da tasiri sosai, yana da muhimmanci wa'innan abubuwa ɗin.
Eh. Eh.
To kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya wadda ta zo daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unzur fi ayyi shay'in tada'u waladaka Fa innal irqa dassasun.
Mm.
Saboda idan mutum lokacin da za a aka zo za a kawo yaro, to idan ya kasance kin gani ita mahaifiya ba a san daga inda dama take ba, aka zo aka kawo ta.
Mm. Mm.
To kin ga tunda abubuwa ɗin haɗuwa suke yi, dole sai ɓangaren namiji da ɓangaren mace ɗin abu ya haɗu sannan za a iya samun yaro.
Mm.
To kin ga ɓangaren ta ba abu ba ne ba mai tsarki.
Mm. Mm.
To kin ga ta wannan ɓangaren za a iya samun yaro menene? Shi ma wannan yaro ɗin zai taso ya kasance ba mai tsarki ba.
Mm. Mm.
Kin ga tun ta nan guraren an samu matsala.
Mm. Wato hadisin yana nuna mana akan cewa mutum ya kamata ya san wace ce zai auro ya kawo.
Yauwa, wace ce ya kamata, wace ce zai aura?
Saboda eh, eh,
Wannan wadda mutum zai je ya aura ɗin ya kasance ya san asalinta, ya san daga inda ta fito.
eh, eh, tsarkakakken mace ce.
Kuma tsarkakakken mace ce kamar yadda muka yi magana a kan shi.
Eh, na'am.
Abin da kuma ya sa ake ta wannan magana ɗin akan cewa tsarkakakken mace shine aka kawo wannan ruwaya ɗin wadda Annabi yake magana akan shi cewa idan ya kasance abin da yake sa ake cewa ita wannan tsarkakakken mace ɗin saboda shi wannan maniyyi ɗin wanda za a ɗiga a mahaifiyar a mahaifar ita wannan mace ɗin.
Mm. Mm. Ita wannan macen. Eh.
Saboda kin san, saboda mun riga mun sani cewa abu biyu ne suke haɗuwa da namiji da mace, waɗannan abubuwa ɗin guda biyu sai sun haɗu sannan ake samun yaro. To a lokacin da waɗannan abubuwa ɗin suka haɗu, kin ga shi nashi zai iya kasancewa tsarkakakke ne, amma ita nata ba tsarkakakke ba ne ba.
Mm. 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 Sai ya zamto ya jaza matsala kenan.
To kin ga a wannan lokacin to wannan nata ɗin nan da ya kasance ba tsarkakakke ba zai jaza matsala.
Eh. Eh. Na'am.
Tun daga wannan lokacin za a iya zai jaza matsala.
Mm.
Sai kiga an haifo yaro, yaro gashi nan.
Mm. Matsaloli iri daban-daban, abin da ba a tsammani.
Matsaloli iri-iri. Abin da ba a so ba a tsammani sai kiga yaro ya taso yana yin shi.
Mm. Mm.
A rasa daga ina ne matsalar take.
Tushen abun haka.
Tushen abun a rasa shi.
Mm.
Saboda za mu ga cewa iyaye za su ga to su dai suna iya ƙoƙarin su tun da yaron nan ya fito ko tun da aka haifi yaron nan.
Mm.
Tun da aka yi wannan haifi yaron nan ba wani abu da ya haɗu da shi. Mun tarbiyyantar da shi, mun ba shi tarbiyya ta gari.
Mm.
Ba mu yi wani abu ba wanda zai kasance wannan tarbiyya ɗin tashi ta ɓaci.
Mm.
Sai ki gani an shiga tunani. An shiga tunani ina ne matsalar take.
An rasa menene ya jawo matsalar.
A rasa menene ya jaza wannan matsala ɗin.
Eh. Alhalin tun daga farko aka bi hanyar.
To alhali yauwa alhali tun daga wannan farkon wannan abu ɗin ta nan guraren aka fara samun matsala.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
A lokacin da aka samu wannan matsalar to shi yasa aka haifi wannan yaron ya kasance haka.
Mm. Mm.
To kin ga iyaye sun riga sun manta.
Mm.
Saboda tun farko shi wannan namiji ɗin da ya tashi samun mace kawai zuwa yayi shi dai kawai ya ɗauko mace.
Mm. Mm.
Shi ne abin da ya kawai ya je shi ne ya je ya ɗauko wannan mace ɗin.
Mm. Na'am.
To kin ga a nan guraren yana da kyau ya kasance mu yi la'akari ɗin kamar yadda ita ruwaya ɗin take magana akan cewa mutum ya yi la'akari da cewa wace mace ce zai kawo a cikin gida.
Mm.
Ita ma ba wai an ce wai dole wai sai mace ta cika duk wa'incan sharuɗɗa ɗin da muka kawo kamar yadda muka faɗi a baya akan namiji.
Mm. Kai ne muka faɗa a baya. Eh.
A'a, ya kasance tana da wasu daga cikin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm.
Ko da a ce ba ta cika waɗannan sharuɗɗa ɗin ba. To ya kasance tana koda daga kaɗan ne daga cikin waɗannan sharuɗɗa ɗin.
Mm. Mm. To,
To kin ga a lokacin da aka samu irin wannan mace ɗin to za ki gani to rayuwarsu da kuma yaran da za su kawo za ki gani abin
to malama gashi kun To malama, gashi kun koro mana bayani kuma lokaci ya riga ya yi halinsa, wato lokaci ya zo ya riga ya zo ƙarshe.
lafiya lau za ki gani.
Malama, mun gode, Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu wanda malama ta mana bayani akan abubuwa kusan za mu iya cewa kaman guda biyu. Malama ta mana bayani akan sifofin da ya kamata a yi la'akari da su a shi ainihin mijin da ya kamata a aura, da kuma sifofin da ya kamata ya zamto shi ma namiji ya yi la'akari da su a lokacin zaɓen ita ainihin macen da ya kamata ya zamto ya aura. To malama dai bata ƙarasa bayani ba, lokaci ya riga ya ƙare mana. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a zaman mu na gaba domin jin ƙarasan wannan shiri namu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ah.